Wato baby, ni fa da ke gani na ko, kin san Allah kanki sai in zagaye Kano da langa.
Allah, da gaske?
A kanki sai in je gidan gwamnati in yi fitsari a tsaye. A kanki sai in je in kwana ina ihu a cikin kwata. A kanki sai in je in yi kashi a ɗakin kishi babata. Ke da Allah zai kawo ta cuta a ce sai an guntsi da miki kafafuwa. Na kwambace ni a guntsi da miki kafafuwan da. Da Allah zai kawo ta cuta a ce koda ki ta lalace. Zan iya baki kodoji na gaba ki duka biyu. Ke ni ba kanki ko sai in hau saman bishiyan faɗo da ka.
Wannan haka yake. Kuma wannan saurayi ne na hakika, ki kada riƙe shi hannu bibbiyu ram. Allah wallahi. Ai wato baki san wani abu ba. Jiya a gidansu abokina aka dafa taliya, aka dafa musu makaroni mai haka hakan nan. Allah wallahi. Ya ce ba zai ci ba in ba tare da ya zo ya ji murya ki ba. Yanzu haka zancen da nake miki, abincin yana can sai hamami yake. Ya ce billahi ladi in dai bai ji murya ki ba, ba zai ci ba.
Kin ji abin da ya faɗa miki? Jiya ina ga miki taliya aka dafa a gidanmu yan leda da makaroni na gidan yan gayu. Haka ne Allah ta kafir na ce ba zan ci ba, na zo na ga fuskar ki. Kin ce min "I love you", na ce miki "I hate you".
Kwarai kuwa.
Yawwa baby, gwanda da Allah ya kawo ka. Dama tun jiya nake jira ka zo ka ban 40,000 in je in siyo man leɓe. Lafiya?
Ai ban san wani abu ba. A duk lokacin da za a ambaci kuɗaɗe maƙudai irin wannan, aljanu ne da hiruguza ruguza sukan tashi, kuma ba sa sauka sai an janye wannan ƙuduri da kika yi.
Subhanallahi. To shikenan, na janye.
Ah, abokina, me ya faru ne baby?
A ba komai.
Abokina, zo mu tafi gida. Baby, na gode, kin ji?
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.